Sannan ina ba da shawara ga mai girma gwamna, wallahi ka tashi tsaye. Ina baka shawara a matsayina da dan gwagwarmaya, ba wai dan ina jam'iyyar APC ko wani ba. Ina baka shawara, wagga rigima da atta yi, wallahi in baka tsaya ka dasa mutanen ka, ka ba su amana ba, na rance da girma Allah zaka gina ma kanka rame ne ko su haƙu su binne ka. Wata nawa an ka sha ba jihar Kebbi ana zuwa ana ɗauka aiki ana sai duk mun san da irin wayan gaba. Da gangan ne an ka talauta mu, da gangan ne an ka ki da ilimi mai kyau, da gangan ne an ka yunwata mu. A bari ito opuli, ya kamata Sanata Muhammadu Adamu Aliero, muna kira da bisa ga ladabi da biyayya, dan girman Allah baba, kakanmu kake, kayi yau kayi jiya, tun ina primary 4 kake kana ana harkar nan ta shugabanci. Haka zalika Atiku Bagudu shi ma ya kamata ya biye sahun Muhammadu Adamu Aliero. Kudurin da yake da shi, muna roƙo ne don Allah baba, ka nuna cewa kai jigo kake, ka nuna cewa wannan garkuwar Gwandun nan da aka magana ba garkuwar Gwandu hake. Haka zalika Sanata Muhammadu Adamu Aliero da aka kiran kan Matawallen Gwandu, kai ma ku zo ku haɗu da Muhammadu Adamu Aliero, ku haɗu ku zama jigogi a siyasa. Duk wanda kun ka san ba mutumin ƙwarai ba ne, kar ku bashi, amma ku don Allah ku yi hankuri, ku ba wasu sabbin huska dama su zo su jarraba. Akwai wata guguwa na nan tahe, wa'anda kamar wa'anda su a jigogi ga harkar siyasa suna nan duk jam'iyya guda, so kuma kowa da kasuwar buƙata te, kuma kowa da yara ne suna nan ciki. Idan an kawa wancan ba daidai ba, da hi da yara ne dole su yi retaliating, kamar su nuna cewa ba su yadda ba. Da ya ƙarshe dai dukkan wa zai dawo.
Sunana Kwamar Fatihu Bello Raha, ni ne shugaban ƙungiyar matasa a Arewa maso Yamma, wato da Turanci ana kiranta North West Youth Support for Good Governance, tare da haɗin gwiwar ƙungiya ta mai haɗa kan matasan masarautu guda huɗu na jihar Kebbi, wato Four Emirate a Turanci. Manuwar wa'annan ƙungiyoyi shine domin su haɗa kan matasa kuma su jawo hankalin al'umma domin su ba da tasu gudunmawa wajen samun shugabanci na gari. Duk wasu masu bibiyar mu sun san da cewa meeting ko program ba ƙarami ba, wai sabon abu ne gare mu ba, dan sabida akalla ƙungiyar mu ta shekara yanzu tana cikin shekara na 10. August za mu cika shekara 10 da kirkiro wannan ƙungiyar. Kuma alhamdulillahi program ɗin da mun ka yi sun fi a ƙirga, dan sabila ko gubernatorial debate da aka yi na 2023 general election, mu muka shirya shi. Sannan kuma a nan matakin gehen Arewa maso Yamma kuma da ma nan jihar Kebbi, muna daga cikin matasa waɗanda suka kira shugabanni waɗanda ke son su shugabanci al'umma daga jam'iyyu daban-daban. Muka kai su gidajen rediyo kuma muka tambaye su wa'anne irin manuhohi ke gare su dan al'umma su ji su, dan ta wannan gehe za su iya, idan suka ji ra'ayin wancan candidate, suka ji ra'ayin wancan dan takarar, shi zai sa ta nan su iya gane cewa lalle wannan yafi wannan manufa mai kyau, dan su zaɓi shugabannin da ya kamata. Wayannan meeting din mun saba yin su. Sannan kuma meeting din da muka yi jiya, meeting ne duba da la'akari da mun ga cewa kamar an fara walƙiya ta siyasa wadda za ta taso ta 2027. So shi yasa muka ga cewa to ya kamata mu fara kiran wayannan membobinmu don mu zauna mu ma mu san wane irin rawa za mu iya takawa don mu haska ma al'umma don su zaɓi shugabannin da ya kamata. Kuma alhamdulillahi an zauna kuma mun tattauna abubuwa da dama. Cikin abubuwan da muka tattauna shine muka ce in Allah ya kai mu zuwa 2027, lalle fa kayan ka shugabanci al'umma sai mun tabbatar da cewa in dai an taba baka wata dama, shin damar da an ka taba baka ita ka tsaya ka yi abin da ya kamata? In ka yi abin da ya kamata, wallahi hamdu, babu damuwa, mu za mu shiga gaba gaba wajen tabbatar da cewa mun ba da wannan goyon bayan insha Allah. Sannan kuma idan aka samu akasi na cewa irin like baka tsaya ka yi abin da ya kamata ba, mu kuma za mu shige gaba gaba wajen tabbatar da cewa da population ɗinmu da jama'an mu da magoya bayan mu kuma da duk abin da za mu iya idan mu tabbatar da cewa ba mu baka wannan dama ba, dan kamar irin like yanayin yadda kudancin ƙasar nan ke yi, dan sabila in ka zo based on mi ka yi ne, ba wai based on abin da wai zaka ce zaka yi ba, dan sabila su ba za su ba wai mutum wani second chance din cewa wai idan ka je kila zaka gyara ba. Unlike munan Arewa, particularly ma zaka isko cewa a jihar Kebbi zaka isko abin ban takaici da ban haushi, ya kamata a isko cewa wasu ma by now sun yi ritaya, sun ba wasu dama domin su zo su shugabanci mutane, amma abubuwan duk sai a hankali, sai ban haushi, kuma matasan mu da mu ne ake ta unhwani da wayannan abubuwa. Wannan kenan. Sannan kuma mun kai jawo hankalin ciyamomin party, duba da la'akari da koda mun ce muna son a mutanen kirki su zo su yi shugabanci al'umma, to in baka da jam'iyya aikin banza ne, kai kaɗai ba za ka tsaya ka yi zaɓe ba. So dole dole na sai kana da jam'iyya. Wayannan jam'iyyoyin mun fara ganin cewa an fara zawarcin su, ana ta sa musu makudan kuɗi da a karkatar da tunanin su. Kamar misali zan iya kawo wani case study, kamar misali a ɓangare na wani gehen Birnin Kebbi, akwai wasu local government wanda ba sai na haɗu sunan su ba, amma masu saurari na kun sani irin yanayin yadda aka fara wata rigima ta siyasa. Wasu suna cewa ko jaki ya kawo musu za su zaɓe shi, duba da la'akari da yayi hijacking ɗinsu, ya ba su kuɗaɗe, ya riƙe su, su kaga cewa ba wai aikin al'umma suke yi ba, aikin shi suke yi. Haka zalika in ka dibo case study ga abin da ya faru a Gombe, zaka isko cewa ire-iren wa'in abubuwa. To
Duk manuwar da daga ƙarshe wahala kanmu take karewa, dan sabili da baka zuwa shan layi a ce wai ga fatin da kayi, ko kuma ka ce asibiti a ce ga jam'iyyar da kayi. Duk wahalar da muke sha, dole dole na mu tsaya mu wa kanmu hada, mu wa kanmu kiyamul laili, mu jawo hankalin yan uwanmu don mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata. Amma abin ban haushi da ban takaici, sai ga matashi ya koma haraka ta social media, ta banga, ta wasu abubuwa, kana posting ɗinsu, ina yayansu suke? Amma abin da ita ƙungiyar nan ke cewa, kayan a baka dama ka shugabanci al'umma, shin wa ka sama ma aiki? Mutum nawa ka taba sama ma aiki? Mutum nawa ka taba biya ma kuɗin makaranta? Kun fahimci irin wayannan abubuwa. Sannan kuma an taɓa baka dama? Shin da an ka baka dama, ka yi abin da ya kamata? In baka yi abin da yake, babu wani roha roha ko wani abu wai a ce a baka wani second chance, ba wannan magana ake yi ba. Sannan ciyamomin fati, kamar yadda mun kai magana a jiya, mun ce lalle muna goyon bayan su, duk abin da an ka ba su, su an shi abin su, su kashe shi, sannan kuma su yi abin da ya kamata. Wannan ita ce hanyar da za su koya musu darasi, domin wani wanda ko da bai da wani abu zai ce, "Ah, lalle wani ya zo ya bada kuɗi amma ba a zaɓe shi ba, don haka ni ma bari in je in jarraba sa'ata." Manuwa kawai don mu wayar da kan al'umma da su kansu, kowa ya ji tsoron Allah, a dawo a zaɓi shugabanni na gari. Aiko nasarar da aka samu ga tarihin jihar Kebbi, ba a taɓa yin siyasa a wannan karon ba, don sabida za ka isko cewa wannan jam'iyyar ta ci sanata, wannan jam'iyyar ta ci gwamna daban, kowa ya riga ya gani. Sannan kuma kaga ai ga tarihin ma yanzu ma ana ɗaukar wannan as good example idan za a bada tarihin siyasa, a ce a dibo jihar Kebbi akwai wasu sanatoci da sun ka dawo daga wasu jam'iyyoyi ta mai mulki ga lokacin nan, suka dawo fatin adawa, kuma aka zo aka zaɓe su. Sannan haka zalika shi ma gwamnan da ya zo daga wata jam'iyya yake wadda ta gwamnati ga lokacin nan, duba da la'akari da al'umma sun tsaya, kila sun fahimci kyakkyawan manuhohi ne da good track record ne, kamar yadda muke ce ma al'umma, kayan su zaɓe ka, shin wane ne kai? Shin an taɓa baka dama? Shin da an ka baka dama nan mi kai? To al'ummar jihar Kebbi sai sun ka ɗebe mu kansu takaici, sun kai abin da ya kamata. Shi ya samu ga cewa irin nasarorin da muka samu, to lallai ko yanzu ya kamata mu ƙara doubling effort ɗinmu, kuma mu hito da wasu strategies inda za su taimaki al'ummar jihar Kebbi domin su tsaya su ɗebe mu kansu takaici, su koya ma wanda duk bai yi abin ƙwarai ba, su koya mishi darasi, wanda kuma ya abin ƙwarai su yi align ɗin kansu da su don su ƙara ƙarfafa mai gwiwa don ya ci gaba da ayyukan da yake na alheri. Insha Allah idan muka ci gaba da yin wannan abubuwa tare da ku masu kallon mu, mu kaɗai ba za mu iya ba, dan in kun ce za ku ƙyale mu kaɗai, to lalle babu inda za mu je. Amma in dai za ku shigo, za ku isko cewa mun samu nasara. Kuma babban nasarar da muka samu, za ka isko cewa akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa sun zo sun yi align da mu, sun kasance membobi, ba wai su zo irin su yi collaborate ma, a'a, su zama individually suna ƙarƙashin wannan ƙungiya. Wannan abin nasara ne kuma abin ayaba ne. Irin yanayin yadda mata ma sun ka hito jiya, abin ma sai ban mamaki. Kana isko wata mace ta ce lalle wanga karo kam za su anshi kuɗin su kuma za su kashe da giggiri da duk za a ba su, amma za su tabbatar da cewa ko kai awa ko nawa zaka ba su, lalle in baka da good track record ba za su zaɓe ka ba. So kaga alhamdulillah, jihar mu can da ana yi muna dariya, ana yi muna wasu abubuwa, yanzu abubuwan sun wada dawa. Sannan akwai wani ƙarin jan hankali da zan yi, duk da muna jin raɗi raɗi kamar ba wasu abubuwa ba. Ina ba da shawara bakin gwargwado, mun yi gwamnoni da dama a jihar Kebbi tun 1999 to date, kuma mun ga salon mulkin kowa, kuma mun ga irin yanayin yadda in taɓargaza ka yi mun gani, in kuma ci gaba ka yi mun gani. To babban abin da muke kira a nan, don Allah, wa'annan wa'anda suka daɗe sun yi gwamna, sun yi sanatoci, sun yi minista, don Allah muna ba su shawara, mun gode da duk irin effort ɗin da sun kai, amma da Allah cikan mutum ya kasance shugaba na ƙwarewa, ko kuma ya kasance ya ansa suna ne a matsayi ne na shugaba, to ya gina wasu su zama shugabanni. Ta wannan hanya ne 'ya'ya nawa ka gina, ba wai a dawo ba always kai na yau, kai na gobe, ko ina wani abubuwa. Shikenan, jihar Kebbi halam ban san wata jiha wadda ta yi jihar Kebbi mutane talented mutane ba, masu ilimi, wanda ko ina ka ba su assignment suna iya yi, amma akwai su, amma akan ban haushi da ban takaici an dawo su kaɗai sun ka iya yi. So wanga abu ne wanda ya kamata al'ummar jihar Kebbi mu tambaye kamar missa su ɗai sun ka iya wakilta, ko kuma makarantun nan da sun ka yi sun babbanta da wa'anda kai kai da ni na yi, ko kuma da wasu sun ka yi. So abubuwan ga akwai ban haushi da ban takaici. Kuma insha Allah duk jam'iyyar da ta bari wai ta yi alliance ɗin kanta da mutanen da ba su cinta ba, lalle za mu bata mamaki, za mu bar musu 'yan takarkarun su, kuma za mu kira al'umma su je su zaɓi wa'anda suka gani ya kamata. Abin ya isa haka nan, abin zabba haushi da ban takaici. In mata za ku tsaya, future 'ya'yanku ne ake hijacking. Kila let's say for example an ce za a tsaya a yi zaɓen bisa cancanta, kila mijinki ne ko kuma kannanki ko kuma ɗanki shine zai zo ya shugabanci al'umma. Amma idan ba a buɗe a irin wayan ga abubuwan ba, sai ka isko cewa kawai an yi hijacking daga su sai 'ya'yansu. Akwai mutanen kirki wayanda suna nan jihar Kebbi suna sama mutane aiki. Kwata nawa an ka sha ba jihar Kebbi ana zuwa ana ɗauka aiki ana sai suwa. Duk mun san da irin wayan ga abubuwa. Ce za ka ɗauko abu na ci gaba, to number one sai ka shirya, dan sabila koyo shi wani duk abin da zaka iya yi, dama haka Allah ya riga ya yi shi.
Amma ka hanka yi challenge din effort din wani, kai mi ka yi? In baka yi komai ba, to baka da hurumin da zaka hito ka yi challenge din wani. Amma in zaka hito ka yi gwagwarmaya, lalle in ka to ka yi challenge dina, zan yadda da kai, dan saboda gwagwarmaya ma ba wai effort din da ya kamata ma ka zo ka buga ƙirji na ka ce kai ba, ko kuma wani ya zo ya yaƙe. A'a, responsibility din da ni da kai ne, mu je mu ga in mun ga abin da ba daidai ba, kowa ya hito da taka rawar ganin da zai yi dan a gyara. Amma abin ba haushi da ban takaici, a ka wasu abubuwa na ci gaba, sai ka isko cewa wanga ya ce wai kaza wanga. Mu wannan abu bai taka mu da burki, kuma bai tsaishe mu, kuma bai taka duk abin da mun ka tashi in dai na haska ma al'umma ne akan su zaɓi mutanen kirki. Wallahi sai inda mu karhin mu ya kare. Bai yiwa muna gani ana tasowa cikin azumi akan an san yunwar da ke damuwar talakawa, ana hito taliya ko shinkafa ko wasu abubuwa, ana ta bin su, ana ta raba ma mutane, dan dai kawai ka gane cewa baka da wani masoyi wanda ya wuce wayannan abubuwa. So mun riga ya mun gaji, kuma mun san mulkin da kowa ya riga ya yi. Wayannan magana kenan. Sannan kuma ina so in ƙara ja hankali ga mutane. Ina ganin matasa yan uwana suna ta shiga ta harkar media. Wallahi kakka yadda wani ya yi unhwani da kai wai wajen cewa wai wani ya zo ya sponsor ɗinka ka ka ci mutuncin wani. In kana son ka yi magana mai kyau, ka tabbatar da cewa ka yi ta based on comparison. In ka ɗauko based on comparison, ka dibo can da mi an ka yi, yanzu mi an ka yi, ta nan na za ka tsaya ka yi adalci. Amma abubuwa sun rige sun lalace. Akwai abubuwan da jihar Kebbi kowa ya riga ya san da jihar Kebbi ana cewa jihar Kebbi muna daga cikin land of equity, mun yi kowa zaman lahiya, babu da wasu abubuwa. Amma yanzu a diba irin rashin tsaron da ke damuwar mu ta gehen Zuru da wasu gehukan wasu abubuwa. Duk irin wayan ga abubuwa siyasa ta yake cikin wayan ga lamura. In mun ka taso an ka ce a yi siyasa da harkar tsaro ko harkar wutar lantarki, da ƙarshe duk wahala za mu yi. Amma mi kowa na da what do you call it, individual effort inda zaka iya badawa wajen tabbatar cewa al'umma ku sun ci gaba, an samu wadataccen ilimi, an samu wasu duk abubuwan da na faɗa. Da gangan ne an ka talauta mu, da gangan ne an ka ki da ilimi mai kyau, da gangan ne an ka yunwata mu. Dan saboda as long as in kana da tunani mai kyau, ka ci abinci ka koshi, kana da ilimi, to dole dole ba za ka samu kanka cikin wasu haruka a wayan ga abubuwa ba. Sannan a ringa yin adalci. Shi ke sa kana ganin wani ya dawo daga nan ya koma dan banga siyasa, daga can ya zama dan bandit da wasu abubuwa. Duk irin wayan abubuwa suna da cikin abubuwan da shugabanni ke tunzura al'umma su je su haɗa irin wayan abubuwa. Mu dai har kullum babban kiran da muke yi, lalle jihar Kebbi a gyara. In dai ka san al'ummar jihar Kebbi sun yi maka wando da riga, sun ba ku dama ku kun zama shugabannin su, kuma bakin gwargwado abubuwan da muka gani, in ka ɗauko su da wasu jihohi, wallahi ba mu ci gaba ba wayannan abubuwa. Amma can da muna ma program muna ta cewa jihar Kebbi kamar wata local government wasu abubuwa. Yanzu alhamdulillah, duk da zaka zo ka faɗa, zaka ce an dan samu wani dan. In ka gana hau media in form of enlightenment, ba wai nuhi ina tsoron kowa sai wani abu, kawai wata magana zaka waɗe ta bisa ga ladabi da biyayya. Amma abin ban haushi da ban takaici, mu ga mu kanmu gaskiya, wallahi by now ya kamata waɗanda suna a jigogin siyasar jihar Kebbi su koma gida su zama stakeholders, ya kasance tuntuɓa su ake yi. Zaka isko cewa wasu waɗanda takwarorinsu da sun kai siyasa da su, duk ina suke? Sun jaye, sun koma gidajensu, ana bibiye su da mutuncinsu da wasu abubuwa, ana roƙon su. Amma mu nan jihar Kebbi an meshe mu, in baka yi siyasa ba, in baka shigo ƙarƙashin su ba, babu yadda za a yi ka mulki jihar Kebbi ko kuma wani abu. So duk irin abubuwa mun sani. Amma me in ka ga media an taso ana ta yi, ba a wuce a ɗauki a posting ɗin ƙarya ba, wani ya baka mota, wani ya baka kaza, wa'anda bai iya baka wa'annan kuɗaɗen. Kawai an yi dominating ɗinka ne, an meshe ka wani irin like always kana ta higher expectation ɗin cewa kila yau an bani mota ko an bani mashin, gobe kaza zan samu. Baka san da cewa before you know it ba ka canye shekarunka wayannan abubuwa. Amma jihar Kebbi ya kamata ma bari ito openly, ya kamata Sanata Muhammadu Adamu Aliero, muna kira da bisa ga ladabi da biyayya, dan girman Allah baba, kakanmu kake, kayi yau kayi jiya, tun ina primary 4 kake kana ana harkar nan ta shugabanci. Haka zalika Atiku Bagudu, shi ma ya kamata ya biye sahun Muhammadu Adamu Aliero, duk da muna jin raɗi raɗin cewa kila Sanata Muhammadu Adamu Aliero kila ma daga yanzu ya yi ritaya, don ko shi wancan lokaci babba abin da ya hazzuko shi wannan abubuwan da an kai mai na jam'iyyar APC. Da ba wannan lokaci ba, tun lokacin da ya yi ritaya ga siyasa kamar yadda ya faɗa. To wannan kudurin da yake da shi, muna roƙo ne don Allah baba, ka nuna cewa kai jigo kake, ka nuna cewa wannan garkuwar Gwandun nan da aka magana ba garkuwar Gwandu hake. Haka zalika Sanata Muhammadu Adamu Aliero da aka kiran kan Matawallen Gwandu, kai ma ku zo ku haɗu da Muhammadu Adamu Aliero, ku haɗu ku zama jigogi a siyasa. Duk wanda kun ka san ba mutumin ƙwarai ba ne, kar ku bashi. Amma ku don Allah ku yi hankuri, ku ba wasu sabbin huska dama su zo su jarraba, sabili da al'ummar jihar Kebbi sun ba da duk damar da ya kamata a ce an baku. Mu duk wani harkar da za a kawo wasu abu, ai ta nan na ma za a iya gano cewa kun bar legacy da sabila kun yi kuma kun dasa wasu, kuma in wa'annan sun ka zo ba su yi abin da ya kamata ba, za a iya cewa lalle wa gwamma mulkin Sanata Muhammadu Adamu Aliero ko kuma gwamma mulkin Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Amma an zo abubuwan nan an tattare.
Daga duk wanda ba su biyo ta gehen ku ba, ba a yi haka. Zalika kamar siyasar jihar Kebbi, ina ƙara wayar da al'umma, kakku yadda ku samu kanku cikin wayannan challenge din da ke taso. Akwai wata guguwa na nan tahe wadda mu mun rige mun hango ta. Yanzu kaga misali, duk wasu major key political actors wa'anda kamar wa'anda su a jigogi ga harkar siyasa suna nan duk jam'iyya guda. So kuma kowa da kasuwar buƙata ta, kuma kowa da yara ne suna nan ciki. Idan an kawa wancan ba daidai ba, da hi da yara ne dole su yi retaliating, kamar su nuna cewa ba su yadda ba. Da ya ƙarshe dai dukkan wa zai dawo, zai dawo kan al'umma. Kowa suna da yaran da suna nan ciki, sun hoke, sun tsare. In ai musu ba daidai ba, za su jaye. Yaran Adamu Aliero na nan, yaran Sanata Atiku Bagudu wanda current minista ne yanzu suna nan, yaran Cika Abakar Cika Malamai suna nan, ba su yi ta ba, su ma suna nan. Ƙaura shi ma yana nan. Amma mi duk suna nan sun yi hijacking din wurin nan, kuma manuwarsu jiran ɗaya suka yi aje primary. Da mai girma gwamna bai musu abin da suka so ba, kowa zai je ya je ya samu inda zai je ya align ɗin kai ne don ya tabbatar da cewa ya kare muradu ne. Dan dama ba don al'umma suka yi ba. Ku kuna ganin dan su kawai kuna kashe kanku, kuna ta wasu abubuwa. A'a, ku je ku zakulo mutanen kirki, ku ƙarfafa musu baya, kuma kowa ya tahi ta yanka katin zaɓen shi. Don duk wanda haka son ka yi gyara, in baka yanka katin zaɓen ka, aikin banza ne. Sannan kuma ka sani da cewa wayo kai in kan laɓe ka ce wai ba za ka yi zaɓe ba, kaza kaza, wallahi ka ba da gudunmawa wajen zaɓen mutanen kirki, mutanen da ba su dace ba. Amma in kai to kai zaɓe, polling unit ɗin ku in mutum 10,000 gare ku, mutum 10,000 sun kai, to babu da za a to a ce an samu mutum 10,001. Dole dole 10,000 nan a kawo su, na saboda an kawo wannan is invalid. Akwai abubuwa da ya kamata mu haɗa kai mu taso mu yi wasu abubuwa. Sannan ina ba da shawara ga mai girma gwamna, wallahi ka tashi tsaye. Ina baka shawara a matsayina da dan gwagwarmaya, ba wai dan ina jam'iyyar APC ko wani ba, ina baka shawara. Wagga rigima da atta yi, wallahi in baka tsaya ka dasa mutanen ka ka ba su amana ba, na rance da girma Allah zaka gina ma kanka rame ne ko su haƙu su binne ka. Daga nan an yi ending din what you call it, na tenuwarka. Na sabili da duk cikin yaranka da wasu abubuwa ya kamata a ce ka ba su dama sun zo gaba gaba. Mun ga waɗanda sun ka taka rawar gani a mulkin Sa'idu, wannan Sa'idu Ɗakin Gari, sun Lawali Dan Gona da wasu abubuwa. Duk abin da za ka yi a politically da wasu abubuwa, dole sai ka bi su. Mun ga waɗanda sun ka taka rawar gani ƙarƙashin mulkin Sanata Muhammadu Adamu Aliero, kowa ya riga ya sani, da brother ɗin shi wannan mi suka ce mishi Abba Aliero, da marigayi late Sule Saura. Wa'annan duk da za ka yi sai ka bi su. Haka zalika Sanata wannan Atiku Bagudu, mun ga irin yanayin yadda su Ibrahim Bagudu da su Inabo sun ka haɗa kansu. Duk abin da Atiku ka so, in ba shi ba wallahi ba su yi ne. Duk wanda zaka iya shigowa ce ba su yi. Amma mai girma gwamna ina nashi? So kaga wanga abu politically idan yayi wasa bai da waɗanda za su kare muradu ne da wasu abubuwa. Dan haka wagga siyasa ce, kaga ga kamar cewa haɗe wannan ta wani gehe alheri ne. Shi yasa ma nake hango cewa kila ritaya ta za su yi politically, shi yasa sun ka zo sun ka haɗe dan su ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba da ayyukan da kake yi misali. So in ba wannan ba, kasuwar buƙata ce. Ka kwantar da hankalinka, ka ba mutanen ka dama kamar yadda sun ka ba mutanen su dama. In ko wani condition an kai da kai ko wani agreement din cewa baka isa ka kawo wasu mutanen ka ciki ba, wannan al'ummar jihar Kebbi wannan sirri ne, ba mu buƙatar mu ji, amma shawara ce mu za mu ba da.
Ni ban san iya adadin membobin ƙungiyar nan tamu ba, don kullum mutane ƙara shigowa suke ta yi cikin ƙungiyar nan tamu, sabili da irin manuhohin da sun ka gani. Wasu masu da kansu suka cewa don Allah suna son su shiga. Amma cikin abin da zan faɗa, na ɗaya, organization ɗinmu muna da structure har polling unit, kama da kowace local government muna da mutum 25. Sannan haka zalika kowane ward muna da mutum takwas takwas. Haka zalika in ka je polling unit muna da mutum biyar biyar ga kowace polling unit. Haka mun kai tsari. Sannan kuma idan ka da muna da kwamiti na yan agaji, muna da kwamiti na yan keke napep, muna da kwamiti na yan okada, yan kabu kabu kenan, muna da kwamiti na yan matasa yan kasuwa. Akwai kwamiti, ban son in buɗe wasu abubuwa don sabili wani in ka je ka faɗe shi zai shiryo ta hanyar da zai bi ya bi wasu abubuwa. Amma tanadin da mun ka yi, wallahi duk wani wanda mun ka ce za mu ba goyon baya, da izinin Allah sai mun tabbatar da cewa mun bashi wannan goyon. Sannan kuma kwanaki duk wani wanda ke bibiyar program ɗinmu, mun taɓa yin congress wanda ina ganin zamanin mulkin Atiku Bagudu, a nan stadium muka yi shi. Akalla sabbin shugabanni ɗaya da mun ka bawa appointment ranar na, akalla ni ba ni na faɗa ba, akwai jami'an tsaron da sun ka to su suka bi ƙididdiga suka ce mun tara mutane akalla sun yi mutum 4,000. So irin wayan ga abubuwa kuma membobinmu ne, ba mu babu wani kuɗi da muka kashe musu, su suke ɗaukar responsibility su zo su haɗu da sabila sun gaji da irin abubuwan da suka gani wanda suke ganin cewa bai kamata ba. To lokaci yayi da ya kamata da ni da ke da ku mu zo mu haɗu mu gyara don mu ciyar da al'ummar jihar Kebbi gaba, don mu ciyar da Najeriya gaba. Ko jiya taron da muka yi, mata sun linka maza so biyu yawa, kuma suna nan group group waɗanda shirye suke
Don sabila sun yi kowane sanin dan siyasan da ke kawo musu giggiri da wasu abubuwa. To yanzu kansu ya waye, kuma sun gane wannan abu, kuma sun ce insha Allah sun yi alkawali cewa duk wani abu da an ka basu, wallahi ba zai zama musu hujja da za su zaɓi mutum ba, amma za su anshi abin su kuma za su kashe, don sabila sun gano cewa su suka lalata duk wani su abin da suka yi believing. Mutumin kirki ba zai ɗauki kuɗi ya baka ya ce ka zaɓe ba, don sabida aro kuɗin nan na yayi sai ya biya, sai ya ɗebe duk abin da ya kashe idan ya samu daman nan, sannan har ya yi tunanin cewa bari ya dawo ya muku wani abu. To sun riga sun gane, kuma dama su uwayen kowa. Akwai wani program ɗin da muka ɗauko nan a nan jihar Kebbi, muka kawo shi, program ɗin Arewa maso Yamma, muka kawo shi a nan jihar Kebbi da niyyar mu yi manuwa da sabila jihar Kebbi ba a cika kawo irin wa'annan manyan program a cikin jihar Kebbi ba, sabili da tun farko an ɗauke mu cewa duk wasu abubuwa da ake yi kawai an bamu baya. Albishirin ku al'umma, in kun ka sa kanku, ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba, in dai ga haɗin kai mai kyau, za ku yi abin da za ku ɗebe mu kanku takaici. Ta wace hanya? Kila hall gare ka, kila hall ɗin nan gare ka kila ya kai miliyan 2 ko miliyan 10 da za a iya ba su a yi wani abu, wanda su 'yan siyasa sun sani in za su ɗauka wasu abubuwa komai kuɗi ake yi. To kila wannan a matsayi ne na uba, da sabila uba na gari shine ya tabbatar da cewa ya yi encouraging ɗiyan shi akan ayyuka alherin da ya ɗauko. Kila zai iya cewa na baka wanga hall, ku ku yi program kyauta. So kaga in ka je kai wannan abu, wani zai ɗauki cewa, ah, yaran ga ina sun ka samu miliyan 10 da sun kama wancan abubuwa? So mu har kullum abubuwan da muke yi abubuwa ne na sirri wa'anda ba zan yi to in waɗe su a media ba, amma duk abin da mun ka sa gaba, da izinin Allah sai mun ce mai ba. Gaskiya duk wani memba na da na fara ƙungiyar nan muna tare da shi, kuma suna nan cikin mutane sake, kuma duk wani support ɗin da ya kamata suna bani. Sannan kuma duk na kawo wani abu da sabili baba ka san inda ƙungiya ka samu nasarori shine idan Allah ya bata, what do you call it, mabiya wa'anda su ba suna hangen me ake samu ba, a'a, su a samu nasara. Shi yasa ma zan ƙara unhwani da wannan dama in ƙara ba mai girma gwamna shawara: ka yi ƙoƙari ka yi surrounding ɗin kanka da wasu mutane waɗanda ba yan eye service ba, waɗanda wai in za su yi abu sai gaba gare ka, a'a, waɗanda ko da baka nan matsala da sun ji matsalar al'umma, matsalar tsaro ce, matsalar wuta ce, sai inda ƙarhin su ya ƙare su zo su jawo hankalinka, sai an tabbatar da cewa an samu wayannan abubuwa. Amma sai na ga yawanci daga wasu wadan nan duk abin da ba ra'ayinsu ba wallahi ba su kawo maka. Sannan hasali ma suna ƙoƙari su haɗa ka haɗa da wasu masoyanka wayanda already su suna yi baya gare ka ko gaba gare ka za su yi don su kare mutuncinka. Wallahi mai girma gwamnati, sai ka gyara kuma baka fahimci ai wayannan abubuwan. Wallahi sai an buga gangar siyasa, kamar ka ga abin da ya faru Gombe, case study ne mai kyau, dan sabili da shi yasa kaga kowa na ƙoƙari ya ga cewa ya riƙe membobin jam'iyya, dan sabili da ka bada umarni can, wayan ga su dawo nan su ce ga abin da za a yi. Kaga kenan an yi maka wani yaƙin sunkuru kenan, kamar abin da faru koko su ma sun haɗa kansu sun ce lalle akwai wani jagora, babu wanda sun ka sani sai shi. To dan haka wannan abu ka yi ƙoƙari ka bincika. Sannan ku al'umma, ina son ku gano har dai ku party, wallahi wa'annan ciyamomin party, delegate, wallahi suna duka kai mu wahalar da muke ciki, na sabili da an baka dama, kamar yadda na ce gwamna, akwai wayanda mun sani an ba su dama ba su yi komi ba, amma yanzu sun dawo suna ta yin wasu ayyuka. Manuwa kawai sai su karkatar da tunanin mutane akan wannan kuskuren da sun kai baya. Yanzu sai su dawo su ce ai sun tuba. A'a, ai tuba ka dai kawai in ka tuba ka je ka yi istighfari ka dawo ka wade, amma shugabanci kan ba naka ba, na wani na tun sabili da akwai mutane masu yawa wayanda sun yi ka ilimi, sun yi ka gogewa da wasu abubuwan da ya kamata, amma wasu mulkin su ai kawai ko kare ai ba zai ci ba. Lalle ƙungiyar mu ko jiya mun hodi, form din mu is free. Da ka taso muna da membobin mu suna nan 21 local government. Sannan kuma yanzu haka ma zan ƙara faɗin wata hanyar da ya kamata in kana iya bi, kana iya ka shiga shahin mu na For Emirates Support for Good Governance ko kuma Northwest ta gehen nan, zaka ga a lot of activities din da muke yi. Daga nan zaka ga lambobin da ya kamata a ce ka riga ya ka duka. Kungiyar mu ba boyayya bace. Sannan kuma duk wani kafafen yada labarai in dai na Kebbi ne, duk inda ka ce kana son ka shiga ƙungiyar nan, insha Allah suna da membobin mu.